Ganin yadda shirye-shiryen tarbar watan Ramadan na wannan shekara ya kankama a duk faɗin duniya, ya sanya malamin addinin Musulunci Malam Umar Hassan ya ankarar da muhimmancin kyautata niyya da kuma taimako domin cin ribar wannan ibada da ke tafe. Malamin ya jaddada buƙatar masu hannu da shuni su dubi yiwuwar tallafawa mabuƙata da abinci da kuma sauran ababen biyan buƙatar rayuwa.
Kada mu yi rowa, mu ciyar sai Allah ya ciyar da mu. Sannan ayoyin Alkur'ani mai girma sun tabbatar da duk abin da ka ciyar, to Allah zai mayar maka da shi. Wurin mayarwa, ko ya yaye maka wata musiba, ko ya mayar ma daidai da abin da ka ciyar, ko ya nunnunka ma, ko kuma ya biya ka nan kuma ya biya ka lahira, ko ya ƙyale ka sai ka je lahira ya maka tanadi.
Malam Umar Hassan ya kuma hori 'yan kasuwa da su ji tsoron Allah, kada su tsawwala wa jama'a, musamman ganin yadda kayan abinci ke sauka. Sannan ya ci gaba da kwaɗaitar da su cewa duk wanda ya sauƙaƙa al'amuransa, to zai rabauta da tarin falala.
Da kayayyakin masarufi da hatsi da komi sun sauka da kashi 30 cikin 100. Wannan bayyane yake su, amma 'yan kasuwa sun ƙi su sauƙaƙa abubuwa, kuma jira suke azumi ya zo su matsar da bayan Allah. Annabi sallam ya yi addu'a ga wato bayi masu sayi da masu sayarwa. Ya ce, Allah ka yi jinƙai, ka tausaya ma wanda in shi zai sayi ya sauƙaƙa, in shi zai sayan ma ya sauƙaƙa.
A wani ɓangare kuma, an sami tashin gwauron zabi a farashin kayan miya da kuma kayan yaji idan aka kwatanta da farashinsu a bara. Shugaban ƙungiyar masu sayar da citta da tafarnuwa a babbar kasuwar Gusau, Alhaji Abubakar Ibrahim Mai Kanwa, ya bayyana hakan a matsayin wani abu mai sosa rai.
Makin ba kamar yanzu bara muna sai da ita 50,000, 45, ita kuma yau ga ta naira 200,000 muna sai da ita har da 20. Shi ma kanumfari muna sai da buhu ne kan naira miliyan 1,500,000, gabara 700,000 yake. To duk kusan ina ganin dai gaskiya farashin bara gaba ɗaya ga sana'a ga tamu, to farashin bara mun samu sassabci.
Akasarin waɗanda muka zanta da su sun roƙi 'yan kasuwa da su yi wa Allah, kada su ƙara farashin kaya a wannan lokaci da watan Ramadan ke karatowa. Daga Gusau, Aliyu Shehu, labarun NTA.